Ah, Dilalin zawarawa.
Zubaida kike kowa ne dan ni na manta da sunan saboda a kwallace nake da ke.
Sunan nawa?
To sunan ki sunan baba ta ce da zan riƙe?
To Zubi bari na ma Zubi.
To Zubi, ya akai?
Na je gida ya fa irga neman ka ban same ka ba.
Ai ba za ki same ni ba, tunda ni ba mazaunin gida bane. Zaman gida ai sai mata. Wannan rayuwar ma Allah na tuba, kana firin fijiman kana kaiwa kana komawa ya ka karke bare kuma a ce ka je ka zaunar da kanka a gida. Ai mu laluran da zai sa mu zauna a gida ma ba son sa muke ba.
Amin haka ne. To, na je ka kwana biyu shiru tun wancan. Ɗif ba ni motsi.
To dan me ba za ki ji shiru ba? Ke ne Allah ya sa aka samu wani alhaji na kawo miki shi. Mutumin nan babban mutum ne a garin nan. Kika ce a'a ke ba ta shi kike ba. Saboda yayi girma yayi waye waye ina ake haka? Mutumin nan har alkawari ya min fa ya ce idan har kin amince kin aure shi ya min alkawarin kujerar umara, amma kika yi min cike baki kika ki amincewa.
Banda abinka ai ba a daka ta da. Ai wannan kuskure ne kuma komai ba sai Allah ya nufa ba.
To da na ce sai ke ne kika nufa da ki gaya min tauhidi ne? Ni ma fa akwai tauhidin nan.
To dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Na zauno, ai haƙuri a lalubo wani.
To yanzu nufin ki in sake kawo miki wani shi ma ki ce ba ta shi kike ba, ki sake watsa min ƙasa a ido?
A yanzu duk ba nan ai na zauno, a yi haƙuri, a yi haƙuri, na zauno.
Abu ɗaya zan miki dai. Tunda dai ba a san musulmi da mummunan riƙo ba. Ko ba haka ba? In ma na riƙe ki daga yau na riga na saki. In Allah ya sa an samu wani zan miki magana.
Yawwa, ko ka duk da yadda aka yi ba damuwa ai.
Yawwa, dan kin ba dan kin yi nauyi ba, kin yi ƙasa a gwiwa ba. A bayan ki ina jin na shigar da zawara wanda suka samu mazajen aure ta dalili na san fa 20. Cikin wa'annan har wata na sama mata minista. A ministan watsa kaji ruwa. Sai dai mun haɗu ɗin.
Ana neman minista wanda zai riƙe ƙasa kana.
Alhaji, ai nan ai ba yanda za a yi Alhaji in karɓi hoton budurwa ko bazawara ba tare da na san ke ƴar waye, ƴar wata unguwa ne, ƴar gidan wane ne.
Wai nan ne gidan nan?
Nan ne gidansu. In kuma kana da ja kaga ba ita bace ta fito Alhaji, ka ce min ba ita bace. In ka fi ƙarfin in ma ƙarya ko in ma ba daidai. To, abu alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Masha Allah.
Ita ce wallahi. Wallahi Allah ita ce.
Ai ni ba na ƙoina sai da zakara. To gashi mai ɗungurin da hannu na kawo miki. Ni dai buri na Allah ya daidaita ku, kun daidaita kanku. Eh, ko ba haka ba, in samu lada na wannan ji Allah ya sa kuka daidaita. Duk da kuke neman mutumin arziki wannan ya kai. Ba dai Alhaji na Sabi'u na kawo miki. Alhaji Sabi'u kasuwa naku kamfani naku. Shi ne manajan gabas da yamma kudu da arewa. In dai na kamfanoni ne na zaki, na lemon zaki.
Wai me zan ce da kai?
Alhaji, to ni ma Alhaji mai zan ce da kai, ni sai dai in ce godiya. Ban tambaya ba ka bani, mun haɗa ka miƙa min ka bani. Suka nuna da ke wurin babba. Na gode mai masu da yawa. Don haka in ma kina da wani matsala kika ji, ki gaya masa. Ni dai fata na in komai ya daidai. Allah ya daidaita ku. An gama. Alhaji, na bar ku lafiya.
To madalla.
Ku fahimci juna. Ku fahimci juna, kuka fahimci juna dai. In ji. Ba sai fa a rediyo ba Alhaji.
Ba matsala.
Ko ta waya a ce mun daidaita da yarinyar nan har an kai
Kuma mu daidaita a ce kai ne mutumin na farko da zaka fara.
Easy yake muku ya muku na bature.
Ka wuce haka.
To na bar ku lafiya. Dukiya.
Wuce haka.
To Alhaji, Allah ba mu alheri.
Ba damuwa.
Gaskiya yana da wasa da dariya.
A ba ruwan sa shi. Hajiya Raki, ina fata ya yi miki bayanin abin da yake.
Ya mun bayanin komai game da kai.
Alhamdulillah. Saboda alheri ne da ba sharri. Kin gamsu.
Gaskiya na ji daɗin bayanin da ya min. Kuma na gamsu da
A kuma bayan haka dan Allah, dan Allah, kuma yadda na zo gurin da gaskiya. Ke ma ki riƙe ni da gaskiya. Ki zama uwar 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 gidana.
Gaskiya na gamsu da komai.
Yawwa.
Ba matsala ɗaya gaskiya aka samu.
Matsala. To,
Iyayena ba su da halin da za su aurar da ni a wannan lokacin.
Iyayenki ba su da halin da za su yi miki.
Me a ciki? Ni matsayi biyu na zo da shi gurinki kuma nake so na taka a wuri. Matsayin nan biyu ku shine na farko ni masoyi. Abin ƙaunar da ke nake kwana nake tashi. Na biyu kuma babanki. Duk abin da uba zai waya wallahi zan. Kin ga gado, kujeru, kayan kicin, kam na ɗauki.
Allah Alhaji.
Kwarai kuwa.
Gaskiya na ji daɗi, Allah isaka da alkhairi.
To nake a wanko min ke a yi miki lalle a fesa miki turare a kawo ki gida. Ki tambayi mahaifin naki. Ni ne Alhaji Sabiu, manajan gidan lemon zaki da yake Legas. Kuma duk wannan abubuwan ki gaya masa na ɗauke da gado da katifa da duk wani tarkace na ɗaki da kayan kicin.
Allah isaka da alkhairi. In na shiga gida zan faɗa.
Yauwa. Yanzu abin da za yi ki turo min lambar akawun ɗin. Kafin ki turo ga wannan kya sa kati.
Kuma dai? To Allah isaka da alkhairi.
Yawwa.
Na gode.
Aha.
Ka gaida gida.
Ba damuwa, ba damuwa. Ki fa turo akawun number. Yawa, na gode.
Ka gaida gida.
A ba damuwa. Na tsinci da ni. Na gode.
Ina jin ka.
Alga ta malam, wallahi. Ni wato al'amarin ne sai in rasa mata inda zan ɗauko magana.
To kaga tun farko irin abin da ake guje maka kenan. Domin wanda duk yake abin da yake so, to wata zai ga abin da baya so. Da 'ya'ya da dukiya kwalliya ce ta rayuwar duniya. Amma kai Allah ya maka ni'ima, ka sa kafa ka haurar, kuma ya karɓi abinsa, yanzu kuma ka dawo kana buƙata. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi dai yanzu in gaya maka dai da na dawo ne na dama na dawo ashe shi kuma wannan cikin ashe wai garin wani abin ɓacin ran ya zube.
To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, ka koma ka je ka ci gaba da istighfari.
Madalla.
Sannan ka ci gaba da neman wani a gurin Allah. Allah maji roƙon bawansa ne, sai ya baka.
Insha Allah.
Wannan shine kawai abin da Domin tun a farko irin matsalar da ake guje maka kenan.
An gama in Allah yadda.
Irin wannan damar da kake ciki a yau ita ake je maka. To amma ita ta gidan yanzu an ɗan samu ɓatan wata ne?
Ina ai ita dai in gaya maka ita yanzu ya dai ta ci abinci kawai ta ci gaban da ke ta kasayar.
To Allah kawo matakin ƙasa.
Amin.
Allah kawo zaunan gari.
Amin amin.
Allah kawo wanda zai zauna.
Amin amin. Ni da su nake ma sake wani auren.
Eh to ka sake nan, ai ba san inda rabon yake ba.
Allah To alhamdulillah.
Allah kuwa. Eh ita ni'imar Allah ai tana da yawa, ai baza ta yake yi.
Insha Allah.
Eh in baka samu ta nan ba sai ka samu ta can.
Madalla.
Eh ƙwarai da gaske.
Allah samu dace.
To amin ya rabi, madalla, a gaida gida, a huta lafiya.
Na gode malam. Na gode malam.
A gaida iyalin.
Madalla.
To madalla.
Amarsu amarsu. A'a. Ke gaba ɗaya ma na ga ba kya cin biredin.
Ai ina shan ta.
Na ga dai biredin nan bai dame ki ba. Ai kai mun ga jama'a a bikin nan.
A sosai ma.
Ai matan ƙauyen nan ƙoƙari ne na saita musu hanya. Saboda idan na bar su ko sai su kai sati a gidan nan ba za ma ki ji suna maganar tafiya ba. Hello manaja. Ranka ya daɗe. Wallahi alhamdulillah manaja. Mun gode Allah. Lafiya dai ko? Manaja, hello manaja. Manaja, jiya jiya fa aka ɗaura min aure. Kuma ina ci Ina cikin cin amarci, manaja. To yanzu manaja, ba wani ɗan ɗaga mun kafa da za a yi? Hello, hello manaja, manaja.
Alhaji, ya na ji kana ta surutu a waya?
Kai! Gaskiya aikin kamfani bai yi ba. Kawai kana cikin jin daɗinka. A ɗaura min aure jiyan nan, yau ina cikin muna zaune da amaryata. A dinga cewa in tashin tafi Legas? Wani irin abu ne wannan? Haba da Allah. Wallahi da zan sami yadda zan yi, gara a ce kamfani na ne na wani kaina, ba ƙarƙashin wani nake ba. Me amfanin zama a ƙarƙashin wani kuma ƙarƙashin kamfani? In yi auren jiya ina zaune da amaryata muna jin daɗin mu, kuce da ni wani in tashin tafi Legas. Shikenan baka da yanci.
Gaskiya ni ce ba a yi wa adalci ba. Daga kawo ni jiya jiya da daddare kuma yau a ce wai ka tafi Lagos, kuma wai a yanzu yanzun nan zaka tashi ka bi jirgi. Gaskiya ni tsoro nake ji, ni ba zan iya zama ni kaɗai ba.
Ya zama dole. Ai yadda kika ce ba su yi miki adalci ba, ni ne cikakken wanda ba su yi adalci ba.
To amma kuma ba wasu 'yan dabaru da za ka yi musu da bayani ka ce musu su kai su ɗaga maka ƙafa?
Ina saboda kafin na fara aiki da su na riga na sa hannu, na yi signing. Duk kamfani haka ne, kan ka fara aiki wannan dokokin da suka gaya min, duk lokacin da ake nema na za a same ni, na sa hannu, eh na yadda. Ki yi haƙuri, ki yi min uzuri, ban faɗa miki wannan magana ba, ina aikin kamfani. Ki iya ganin haka, ki yi haƙuri in je in dawo. Tunda lamari ne na jirgi.
To ko tun ba za ka tsaya ka sha ba tukunna? Kawai kana sauri daga kiran wayarka?
Ki yi haƙuri, bari in je in shirya da Allah.